Harkar toye-toye dai an fi ganin ta ga mata, amma sakamakon yadda waɗannan matasa ke samun alfanu a hada-hadar kasuwancin fanken yasa suke kafa murahu a kasuwanni suna soyawa da kansu suna sayarwa al'umma don dogaro da kai.
Ni ga Allah muna da dalilai da dama wanda yasa muke aiwatar da wannan sana'a a matsayinmu na matasa. Wannan sana'a ita ce ta zama mu kamar wani abu wanda zai taimaka mu kamar jigon rayuwarmu. Muna amfani da wannan sana'a domin mu taimaka ma yara matasa ƙananu waɗanda za mu hana su zuwa wajen taɓa kayan wani. Muna jawo su jikinmu domin mu koya masu sana'a, kuma mu ma mu ciyar da kanmu, mu ciyar da iyalanmu, da mu ciyar da kuma har ma wasu waɗanda ke gehenmu.
Waɗannan matasa da ke wannan hada-hadar kasuwanci ta fanke mafi akasari suna zuba fanken kan tebura, mutane suna zuwa suna sayi. Sai dai duk da hakan akwai matasa da dama da ke ɗaukar fanken cikin tire suna zagayawa cikin kasuwanni inda suke sayarwa al'umma su dawo ga iyayen gidansu su sallame su.
Ana ɗora man tallar fanke in je in zagaya in samu riba, in zo a sallame ni in te maganin zaman banza, kuma kana in zo gobe kuma in te wata kasuwa.
To ko me matasan ke amfani da shi wajen haɗa fanken da ma yadda suke yin shi?
Muna haɗa wannan fulawa ne, da farko za a samu sukari ɗan zaƙi kenan, za a samu gishiri, za a samu yeast, sannan ana haɗawa da sukari wannan namu na gwamnati. Sai a zo a samu ruwan zafi ko kuma ko ruwan sanyi a haɗa a jiƙata, ana murza kamar yadda kai ka ɗauka ka gani. Haka sai ta taso an ba ta minti 2 ko 3 haka sai a ci gaba da toya ta.
Mutane da dama na sayan fanken don ci ko kuma su yi tsaraba su kai wa iyali a wannan kasuwa ta 'yan tumaki da ke jihar Katsina bayan sun kammala cin kasuwar.
Duk sati nukan ci kasuwar 'yan tumaki, in na zo zan koma gida nukan ɗan riƙe ma yara tsaraba ta fanke haka. Yawa nukan ɗan sai na ₦100 jakka guda. Alhamdulillahi in na je kuma yara suna murna da abu.
Sai dai duk da alfanun da waɗannan matasa ke samu, sun ce akwai ƙalubalen da suke fuskanta a wannan sana'a ta fanke.
Muna cikin matsaloli na economics a Najeriya gaba ɗaya. Muna fuskantar ƙalubale da dama kamar ɓangaren fulawa. Idan muka yi la'akari da fulawa, a da muna sayan fulawa buhu ɗaya ₦10,000. A yanzu kuma sai mun bada buhu ɗaya mun bada ₦13,500 kannan mu sai buhu guda ɗaya. Bayan nan muna sayan man gyaɗa ko kwantilora, a da muna sayan shi ₦10,000 ko 9,800. A yanzu kuma ya kasance sai mun sai kwantilora 15,000.
Waɗannan matasa da ke wannan hada-hadar kasuwanci ta fanke suna zuwa kasuwanni suna wannan sana'a, kuma kullum in suka yi sai ya ƙare tas, musamman ma fanke nau'in wani abu ne wanda in ya kwana yakan yi yami ya lalace.